An naɗa matar marigayi tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Ibrahim Bare Mainassara a matsayin jakada a ƙasar Amurka, inda 'yan ƙasa da dama suke yaba ma gwamnatin CNSP na wannan naɗi da ta yi na matar marigayi Ibrahim Bare Mainassara na jakada a ƙasar Amurka. Daga bisani dai sai muka leƙa a cikin shafin dandalin marubuci Abu Zaid ɗan Nijar, inda kuma muka iske ya yi sharhi kamar haka, inda yake cewa: Adalci da shari'a. Ba wa matar marigayi Ibrahim Bare Mainassara a matsayin jakada a Amurka abin a yaba ne kuma abu ne mai kyau. Amma abin da muke faɗa shi ne manyan sojojinmu sun jima suna muna ɓarna a Nijar ta hanyar hamɓare shugabanni da ake kyautata musu zato koyaushe su duk da sunan kishin ƙasa ko sun zo gyara ƙasa. Don haka kiranmu ga gwamnatin CNSP da muke kyautatawa zato sun sha bambam da na baya shi ne su binciko 'yan uwansu sojoji ko 'yan siyasa waɗanda suka yi wa Bare kisan gilla, su hukunta su. Ina jin wannan shi ne adalci na ƙarshe da za a yi wa iyalan marigayi da al'ummar Nijar. Allah ya ji ƙansa. Amin summa amin. To wannan shi ne rubutun da Abu Zaid ɗan Nijar ya yi bayan fitar da sanarwar naɗa matar marigayi Ibrahim Bare Mainassara a matsayin shugaban ƙasa. Kuma muna dakon ra'ayoyinku a ƙasa wannan bidiyo. Muna roƙon kuma idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Alaikum. Kira ga manoma. Mai magana Alhaji Umaru Isaka nan kwamin ɗin Sabon Gida ta Madawa. Alhamdulillahi, kuna ganin shan ikwal. Mun sa variété guda 10 a nan wurin. Kuna ganin yadda aiki ya kai yanzu, alhamdulillahi, ga yanda ake. Insha Allahu, mun ga dai insha Allahu aiki tun da muka zo fara har bisa yanzu dai bai samu matsala ba ko guda. Insha Allahu sai matsala shi ta kusa abu na wadda ana gani ta fara ɗaukar tsaba ga tana tana zubewa da yawa tana. Insha Allah. Da wagga alkama da kuka gani, wagga da kuka gani nan ga, da ita da wagga. Za ka gane su kawai guda amma ba ɗaya ba ce, akwai babba akwai ƙarama. Wagga ƙarama ce. Kun gani yadda suke farancar. Wagga ita babba, kuna gani yadda kanun ta shike. Kuna ganin kanun ƙarama. Kun gani ba ɗaya ba ne. Insha Allah. Alhamdulillah. Haka muna kira ga manomanmu duka wanda a manomi, muna kiran shi ga shi zangarwa noma kamar yadda kuka gani muna yi. Ni ko na ban yi ba, ina ma ban noma kamar haka, wanda ga rani zan noma kamar eka 4 zuwa 5, 6 duka muna noma.
Amma radda dai nake ina noma, alhamdulillah, ban taɓa cewa noma ya min wani abu ba. Kawai in ce na noma na faɗi. Gaskiya alhamdulillah, saboda kayan noma nika noma iri-iri daban-daban. In wanga ka daina, wanga yana tasowa. Eh, kun gani yanzu alhamdulillah, ku diba ku gani.